Faɗa min yadda kuka yi da Jamila ba.
Eh, sai gobe likita zai sake komawa kan magana.
Gaskiya ina kokonto akan wannan al'amarin.
Me yasa kike wannan tunani?
Ina ganin kamar ba za ta yadda ba. Abin da ya sa nake tunanin haka, ka san Jamila ba ta da aure kuma 'yar kasuwa ce. Tana hada-hada da mutane daban-daban. Idan fa har aka saka mata cikin nan, za ta reni cikin nan ne tun yana ƙarami har ya girma. Kuma duk inda za ta je mutane za su dinga mata kallon sun san ba aure ta yi ba.
Gaskiya ne. Amma ya aka yi kika yi wannan tunanin da ko mu maza ba mu yi shi ba?
Idanuwanku ne suka rufe saboda buƙatuwar haka.
Kai, kuma haka ne. Kin ga dalilin haka kuwa ba za ta bar harɗe-harɗenta da mutane ba. Sannan ba za ta daina fita ba saboda wannan ciki. In ta fita kuwa mutane da zarar sun ganta dole za su zarge ta da zina tun da an san bata da miji. Shikenan, ba damuwa. Allah ya kai mu gobe. Zan je in samu likitan nan mu zauna mu ƙara tattauna kan wannan batun.
To, Allah nuna mana gobe.
Amin ya rabbi.
Ka koma kai ma ka kwanta. Ka bar duk wa'innan tunani.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Matakin farko zan amince musu, amma kafin na amince musu a sa cikinsu a jikina, sai Jamilu ya aure ni. Saboda ni 'yar kasuwa ce, ba zai yiwu na zo na zauna a gida harkan kasuwa ta ta mutu ba. Kuma ba zan ɗauki ciki ina yawo da shi ba bayan kowa ya san bani da aure, a dinga kallo na da ɗauke da cikin shege ba. Ina so zan maka tambaya, shin wai kai ne mai yin dashen cikin nan wai ko kuma dai wani likita ne daban?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba. Akwai abokina Lukman LDH. Yana aiki a Germany, amma yana da clinic a nan Najeriya, a jihar Gombe. Kuma yanzu mun yi nasara don yana gari. Idan kun amince sai mu je mu same shi.
Sharaɗi na gaba, yau muka sani ba mu san gobe ba. Saboda haka ba zan goya cikin wata ban fara goya nawa ba, ko kuma na goya su a tare.
Me kike nufi?
Ina nufin ba zan zama surrogate mother ba sai na ɗauki nawa.
Ana iya yin ciki akan ciki, amma fa gaskiya yana da haɗarin gaske.
Idan kun amince da hakan, ni na yadda na shiga haɗarin.
Ok, ai alam ban isa in yanke muku hukunci ba. Sai na je mun zauna da Jamilu.
Shikenan, ku je ku shawarta.
Ka ji irin sharuɗan da ta gindaya. Ta ce idan mun amince a shirye take.
Wato ita ma wata dama ta samu da za ta yi amfani da shi don ta taka Laila.
To ai ko ma yaya ne ita aka taimakawa. Domin a je a dawo dole wata rana za ka ƙara aure.
Kuma ya dai ni dai dama shirye nake da na aure ta. Ita Lailan ta ga za ta iya, shikenan. In ba za ta iya ba kuma ita ta sani.
To ai dole ta amince domin ita aka taimakawa.
Yanzu mu je ka raka ni gidan su Balki don Hajiya ta sa ni dole dole sai na je.
In so daga nan zan mai da kai gida. Zan turo ma ita ka mata cikakken bayani.
Ok, mu je kawai. Mun yi sara a kan gaba. Dr. Lukman yanzu haka yana gari. Kuma mun yi magana da shi, ya ce nan da mako 4 zai koma Germany. So kun ga tun da kowa ya daidaita da kowa, sai mu je mu same shi ai ko?
Ba inda zan je.
Me yasa kuma?
Saboda ba a ɗaura mana aure ba.
A'a, ina nufin mu je mu same shi ne ya ɗora mu akan layi kafin mu dawo a ɗaura auren naku.
A'a, ni ba inda zan je ni sai an ɗaura mana aure.
To shikenan. Mu koma, in yi so sai ki je ki sanar da duk wanda suke da hakkin ɗaura miki aure. Kafin nan ma in sanar da wanda suke da hakkin ɗaura min aure. Sai a ɗaura mana.
Hajiya ta amince ne?
A'a, ba sai ta amince ba, za mu yi ba ta sani ba.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan ranar.
Ranar da baka neme ta ba a lokacin da ta dace, har sai da buƙatar hakan ta zo maka.
Na jima ina neman wannan ranar domin ta zamanto ranar tarihi a rayuwata.
Wannan ba ranar ka bace, rana ta ce, don ka jima da tsintar taka kai da Laila.
Laila ita ce Laila, saɓani ko sunanmu iri ɗaya, Jamila da Jamilu. Kin ga in ko haka ne, za mu fi dacewa da ni da ke.
Laila ita ce Laila, Jamila ta Jamilu. Sai dai Jamilan ba ta yi sa'ar Jamilun ba. Sai da buƙatar tallafin Laila ya zo, sannan aka tuna da Jamila. Kaga ko in ko haka ne, kai dai a yi sha'ani kawai. Laila ita ce gaba da Jamila.
Farin cikin da nake ciki a wannan daren ba zai bari mu yi sa'in sa da ni da ke ba, musamman a cikin wannan dare.
Na sani ko ba komai kana cikin farin ciki kai da matarka Laila, don ko ba komai kun samu 'yar kwangila da za ta haifa muku 'ya'ya.
Ke ma matata ce kamar yadda na auri Laila. Kin ga ko tsakaninku da ita ba ku da wata bambanci.
Laila ita ce matarka, ni ko Jamila ba ni da bambanci da matar da aka yi kwangilanta don ta yi renon cikinka.
Yana da kyau ki mance da komai mu fuskanci rayuwarmu.
Na yi haƙuri na fuskanci rayuwa ko na yi haƙuri na fara koyon yadda zan yi renon cikin matarka.
Duk dai mu bar wannan abun don ba ranar ta bace. Mu tashi kawai mu shiga ciki mu yi sallah, mu roki falala wajen Ubangiji. Ina siyo miki goruba don ki ci, kin zo kin bar shi baki ci ba.
Ni kan idan na haifi yaran nan wani suna ne za ka saka musu?
Akwai wani sunan da wuce Hassan da Husaini ne?
A'a. Rabo za ka saka wa sunan yarana.
Amma me yasa kika buƙaci a sa musu rabo?
Saboda an sha gwagwarmaya.
Haka ne. Eh, wai ni kan yaushe ne ne ididin naki ne?
Saura kwana 2 ne insha Allah.
To ai bari in tashi in je in samu Laila. Mu san yadda za mu yi mu fita ba tare da Hajiya ta sani ba. Sai mu biyo mu ɗauke ki mu tafi ko?
Bara mu bari sai kwanakin sun cika ba?
A'a. Likita ya ce da zaran kwana 2 kafin aihuwan nakin mu zo asibiti.
To ai ya kamata mu hanzarta ko?
Shikenan, bari in je.
Ka gane ko? Dole ba mu da zaɓi, tiyatan kawai za mu yi mata. Lura da irin rashin ƙarfin jikinta, domin cikin ya wahalar da ita sosai gaskiya.
Doctor, Ai idan tiyatin shine mafi alkhairi, ai sai a yi. Saboda mu damuwar mu lafiyarta da na 'ya'yanta.
Eh, wannan baka da matsala. Lallai da ita da yaran mun duba dukansu suna halin lafiya. Ba wani matsala in Allah da kawai dai rashin ƙarfin jikin ne kamar yadda na gaya maka.
To inda haka ne likita, sai a samu a hanzarta, saboda ni har na rasa irin ƙaryan da zan wa mahaifiyata don kar ta gane ta biyo mu asibiti.
Ai ina son gaya maka aikinka ne ya tsaida ni a Najeriya, da ya kamata yanzu tun last week ina Germany. To amma saboda in tabbatar da cewa na tsaya na yi abin da ya dace a yanayin aikinka, wannan shine dalilin. Gaskiya in ba haka ba da yanzu bana nan.
Ok, ai da mu tunanin mu ga ko da zaran kai naka zaka bar yaranka su ƙarasa mana shi.
A kai. Ai ba ma haka, muna da policy a nan. Policy mu shine da zarar mun yi signing contract da kai, to duk abin da ya kamata wani necessary thing sai mun gama. Mun tabbatar komai ya zai inda ya kamata mu bari, to daga nan sai mu bar wa Allah sauran, sai a tafi gida kuma mu ga me Allah zai. Amma ba ma yi bari mu yi wannan mun gama mu bar wasu su ƙarisa wannan. Wannan ai yana abusing na profession na mutum. Ba ma haka gaskiya nan.
To amin ya rabi doctor.
Wannan shine tsarin mu a nan.
To Allah sa a dace. Sannu. A'a, a'a, Jamila. Ya za ki irin wannan garajen haka? Da tiyata a jikinki fa kuma ki ce za ki ɗauki jaririya?
Ban gane ba. Jaririya kuma?
Jaririya mana.
Na goyi cikin yara biyu, sannan na haifi cikin yara biyu.
Ya kamata ki sauko daga kan manufofinki.
To wai ma ni me laifina?
Inda na san hakan taimakon ki zai kasance min, wallahi da ban taimake ki ba.
Wallahi akwai matsala.
Kawai a bari tun da ya ce akwai matsala.
Domin ci gaba da kallon wannan shiri na Igiyar Ƙasa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta, gangaren kafi gwani, turnukun baki ba kaniken Qur'ani. Malam Sunusi ikon Allah, kainuwa da shan Allah ba da shan mutane ba. Mutumin jihar Maradi gidan Rinji yana gudanar da ayyukansa na alkhairi na taimakon al'umma game da ɓangaren ba da magunguna na sihiri, na iska da karya tsafi da sauran makamantansu. Haka zalika matan da suka kasance suna samun matsala wajen aure ko wajen haihuwa, in sun samu ciki ya zube, kai tsaye su kira Malam Sunusi ta waya ta salula. In Allah ya so yadda yana daga gida yake yin waya da iska ya cire ta. Wannan aikinsa ne, Allah ne yadda, Allah ne ya bashi baiwa daga Allah. Malam Sunusi ikon Allah, damuna baka mugunta. Kuma Malam Sunusi yana nan a Tawa, jihar Tawa ta jamhuriyar Nijar.
Alaikum al'ummar duniya ga baki ɗaya, ina muku sallama irin na addinin musulunci. Farko suna na Malam Sanusi, jihar Maradi, gidan Rinji. Muna aiki ne a nan cikin garin Tawa na ba da taimako ga al'umma musulmi kamar irin sihiri, iska, harkan kambun baka, da mace wadda take ɗaukar juna biyu yana zubewa, da mata wanda suke yin aure iska yana hana musu zama aure, da wadda ake zuwa neman auren ma iska yana kora mata masoya, da wadda ma ba ta da masoyan an nemi manema Allah bai kawo, to insha Allah muna ba da taimako a kai. Matar da ke ɗaukan juna biyu yana zubewa a kira ni ta waya, duka harkar iska ko sihiri ko ta waya ina yadda iska. Da izinin Allah kuma ko ina kake ko wace ƙasa kake insha Allah kuma za a yi maka magani ta waya kuma a samu biyan buƙata insha Allah.
Haka ne, kamar yadda kuka ji daga bakin Malam Sanusi mai taimako da ikon Allah mai ba da magani.
Ina mutane wayanda matsaltsalu suka dame shi.
Idan har iska ne ya maka cikas a cikin sha'ani na kasuwancinka, ko.
Ko kuma ya zo ya dagula maka al'amuranka, ko kuma iska na ya shiga tsakanin kai da iyalinka.
To Malam Sanusi yana ba da taimako ga wannan ta waya, ba sai ya zo ba.
Suna kawai za ku badawa. To jama'a na ƙasanmu Nijar da sauran ƙasashe na duniya. To a gurguje ku kira ku nemi Malam Sanusi mai ba da taimako da ikon Allah da ke garin Tawa. Ta waya za ku kira shi kawai, suna kawai za ku ba da, zai muku bayanin matsalolinku. Sannan cikin ikon Allah ta waya za a tura muku magunguna kuma a samu biyan buƙata cikin ikon Allah. Malam Sanusi mai taimako da ikon Allah da ke garin Tawa.
Ya kamata ki sauko daga kan manufofinki.
To wai ma ni me laifina?
Inda na san hakan taimakon ki zai kasance min, wallahi da ban taimake ki ba.
Wallahi akwai matsala.
Kawai a bari tun da ya ce akwai matsala.
Domin ci gaba da kallon wannan shiri na Igiyar Ƙasa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Wannan kuma abokina ne, sunansa Zargi. Mu yanzu za mu koma gurin likita, da yadda muka yi da shi daga baya za ka ci bayani.
Jafar.
Jafar, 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 Jafar.
Jafar.
Na'am.
Ka san me yasa nake yawan baka shawara?
A'a.
Saboda ita rayuwa ba ta da tabbas. Yau idan kai ne, gobe waninka ne. Duk inda ka tsinci kanka, ka gode wa mahaliccinka, domin akwai wanda yake nan kwaɗayin kalar rayuwarka yake, amma kuma bai samu ba.
Haka ne. Idan kika kalli rayuwar wani, ke sai kin zub da hawaye. Tsabar tausayi.
Tabbas wata rana, da ni da kai za mu iya tsintar kanmu a cikin wani matsananciyar rayuwa. Hakan baya nufin Ubangiji baya son mu. Kawai yayi hakan ne domin ya jarabce mu a matsayinmu na musulmai kuma masu imani.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ina jin daɗi irin shawarwarin da kike bani. Shi yasa a kodayaushe nake ƙara jin daɗin zama da ke. Zama da ke ba saka alkhairi ne. Ba na nadama haɗuwa da ke.
Jafar mai hana maka baya baka. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba.
So kamar yadda muka saba, duk lokacin da muka zo tashi daga makaranta, kafin mu tashi za mu yi wa junanmu gargaɗi, za mu yi wa junanmu ta'aziri, za mu tunasar da juna duba da yadda rayuwa take a halin yanzu. Wajibi ne sai kowa ya wa kansa ƙiyamar laili, sannan kuma sai ka saka hannunka ka zaro ɗan uwanka daga barin shiga halaka ta zahiri ko ta baɗini. Mafiya yawan makarantu na allo ba a fiye koyar da sha'anin ilimin addini yadda za a bauta Allah ba. To amma wasu ana samu, mu ma kuma wannan makarantar ta mai irin ta ce. A yau abin da zan yi jan kunne a kansa shine dangane da kula da haƙƙin mutane. Kada a cikinmu wanda ya yarda ba ta halal ba.
Kar a cikinmu wanda yadda ya je ya ɗauki kayan wani. Duk mutumin da zai ɗauki kayan wani ba nasa ba, to lokacin da ya ɗauki hannunsa zai ɗora a kan wannan kayan, to a wannan lokacin an zare masa imani. To a wannan lokacin ya mutu kafiri, komai iya bautarsa. Kada ka yadda ka koma ga Allah da haƙƙin wani a kanka, komai ƙanƙantarsa, komai iya ibadarka. Ba na zaton in ka ɗauki kayan mutane wanda suka kai matsayin ₦500 za ka shiga aljanna. Ba na zato. Domin duk mutumin da ka ɗauki kayansa, ko ka cuce shi, ko ka zalunce shi, ko kai masa ha'inci, ko ka satan ma kayansa, a ina zato a cikin kunan dukkaninku wanda ya san sisi a cikin kunan, in an samu ba zai fi mutum biyu ko uku ba. Sisi wani abu ne da sai ka haɗa guda biyu zai ba da silai ɗaya. Silai ɗaya sai ka haɗa su guda 10 sannan za su ba da ₦1. ₦1 ma yanzu muna da ita. ₦1 sai ka haɗa ta guda 10 sannan za ta zama ₦10 wacce muka sani a yanzu. To wancan sisin da nake magana a kansa, ranar gobe alƙiyama sallar ka 600 za a ɗauka a bayar a maimakon sisi ƙwaya ɗaya. Sallah 600. Yanzu idan ka mutu ka zalunci mutum ₦10, kai mun lissafi sallah dubu nawa za a karɓa. Idan ka mutu ka zalunce shi ko ka cuce shi ko ka saci kayansa ya kai matsayin ₦10,000, sallah nawa za a karɓa? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam in abin da ya fi ciwo yana cewa ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba kowa ne tantagaryen mutsiyaci wanda ba shi da komai ba. Ba ana magana tsiya ta duniya, wannan ba tsiya ba ce. Talauci na duniya wannan ba talauci ba ne. Ka yi sati baka ci abinci ba, baka da gidan zama, baka da sutura sa, ba shine talauci ba. Talauci da tsiya da fatara wacce babu irinta shine ka wayi gari ka je ranar alkiyama gobe wasu mutane suna bin ka haƙƙinsu, ka satan musu kayansu, ko ka zalunce su, ko ka ha'ince su, ko kai musu dole ka nuna musu bindiga sun baka, ko ka saci ɗansu ko ɗan uwansu, kai musu dole sun ɗauki kuɗi sun baka. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce haka za a zo ranar alkiyama ko mutum dubu nawa ne ana ɗiban aikinka na alheri da kai in ma kai, ana biyan su kamar da na ce za a ba da sallah 600. Haka za a dinga biya, haka za a dinga biya, haka za a dinga biya. Annabi yake gaya mana cewa idan ainihin wato ladan naka ya ƙare aka je ƙarshen sa, to ba ƙyale ka za a yi ba. Sai a zo sai a ce to misalin sallah 600, zunubin wancan mutum da yake binka ₦10 nawa za a lissafa? Maimakon sallar sai a lissafa zunubinsa dubunnan wannan da na yi magana sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunuban wancan dubunnai sai a ɗora maka. Sai a lissafa zunubin wancan dubunnai sai a ɗora maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce faɗo hafin nar, sai a jefa shi a wuta.
Wa iyazu billah.
Saboda dama mizanin awon aikin guda biyu ne. Wanda mizanin awon aikin sa yi nauyi da kyakkyawan aiki, fa huwa fi ishatin radiya. Wanda kuma ya zama wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'aunin aikin sa ya zama yayi sarara babu komai a kansa, to fa ummuhu hawiya, wutar hawiya zai shiga kuma ba a fita. Saboda haka ba ƙaramin haɗari muke a cikinsa ba. Wallahi summa tallahi, kada mu yarda ₦10 wani ta faɗo hannunmu ba tare da san ransa ba. Mu yi salati 10 ga annabi.
Ai salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zuciya ke kwatance bugu da ƙari. Wajen
ربنا تقبل منا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Kwarjini bai ɓuya ƙarshen har
Allah ya saka da alkhairi.
Hankali ke kai idanuwa su duba.
Reza, wallahi na matsi na ga dare yayi.
Dole ki ce kin matsu ki ga dare yayi. Saboda ba ke zaki mutu ba ko?
Ban fahimce ki ba, me kike nufi?
Kin fahimce ni sosai. Ya kike abu kamar kina shiƙa ne don farin cikinki?
Haba Reza, za ki ce haka? A duk lokacin da muka yi nasarar kaudo ne azzalumi, ba ƙaramin daɗi nake ji ba a cikin raina.
It's okay, na gane. Amma ya kamata ki fahimci cewar mu ma yanzu haka akwai masu farautar rayuwar mu.
Haba Reza. Mu muke farautan su, ba su suke farautan mu ba wallahi.
Bani da tantama akan hakan, kuma mu ne za mu yi nasara.
Je kawai.
Masoyiyata. Gaskiya. Farida.
Kamata ya ce duk mutumin da yake da wata dama da ya kamata ya taimaki wani. Ka san duk wanda yake da wata dama da zai iya taimakawa wani, kamata ya taimake shi. Domin duk wanda ya taimaki wani, ya fidda shi daga cikin kunci na rayuwa ko wata tsanani.
Allah zai saka masa da abu mafi girma a rayuwarsa.
Farida, na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin masoyiyata, wacce nake alfahari da ita. Ba zan taɓa mantawa da irin gudunmawar da kike bani ba a rayuwata ba.
Ai na fi ka jin daɗi, tunda duk wata shawara da na zo maka da shi, kana ɗauka. Ina ƙara gode wa Allah da ya bani kai a matsayin masoyi, kuma wanda yake fahimta ta yake fuskanta ta a duk lokacin da na kawo masa wata shawara. Na gode.
Ke ce wacce kike bani ƙarfin gwiwa akan komai na rayuwata. Duk sanda na wayi gari babu ki, ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Ke ce ingancin rayuwata. Ina son ki har abada.
Da kare.
Na gode. Mu tafi.
Ƙasa yayi daban da shuri, kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari. Hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shi ne naka. Jafar mai hana maka baya baya. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba. Jafar, Jafar, Jafar,